Shi tsoro ɗin da aka cewa khaufu, tsoro, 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 tsoro. To ita shari'a tana ma tsoro kallo kashi uku. Akwai wanda ake kira khaufu ibadatin wa ta'azimin wa sirrin. Khaufu ibadatin wa ta'azimin wa sirrin. Tsoron da zai sa ka kana jin girman wanda kake tsoro, kana kuma bautawa wanda kake tsoron a matsayin tsoron ma ibada ne. Sannan ko a ɓoye ne kana jin tsoronsa, ko bai ganka ba, ko baka gan shi ba, kana jin tsoronsa. To wannan tsoron shine ba a wa kowa sai Allah. Fala takhafuhum wa khafuni, kar ku ji tsoronsu, ni kaɗai za ku ji tsoro. Sannan kuma akwai alkhawfu ɗabi'i, tsoro irin na ɗabi'a. In ka ga maciji ko kunama, duk suna da guba, ko kaga zaki, ko kaga kura, ko damusa, ko mugun dawa, ko malu, ko sauran abubuwa, ko kyarkeci, duk waɗannan ka gansu ka gudu. To gudun da kai ɗin nan ka samu tsira, ana kiransa alkhawfu ɗabi'i. In kana da jarumta kuma ka fuskance su a yi ta ta ƙare. Alkhawfu ɗabi'i ne, in ka gudu a nan ba za a zarge ka ba. Akwai kuma alkhawful muharram. Alkhawful muharram shine mutum ya ɗauke tsammani daga samun rahamar Allah, ko kuma ya dinga yi ma wani biyayya a cikin abin da akwai saɓon Allah a ciki saboda tsoron kai ya masa wani abu a duniya. Wannan shine khawf na haramun. Wancan kuma khawf na ibada, wannan kuma khawf a ɗabi'i aljibilli. Saboda wanda ake magana a kai cewa in ka yi shi ka bauta wa wani, shine khawfu ibadatin wa ta'azimin wa sitirin. Irin tsoron da in ka ji shi za a ce ka bauta ma mutum da wannan tsoron. Wa dalilin khawfi qawluhu ta'ala: fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na ni kadai in kun kasance kuna da imani. Aka ji tsoron wani zai maka arziki ko zai ma talauci ko zai baka ko zai hana ka, ba a wa kowa wannan tsoron sai Allah. Man ka ga abin tsoro sai ka gudu. Eh.